Yace wa qala al-Hasan aidan inna qauman, wasu mutane, akramu dunya, sun karrama duniya, sun darajta ta, sun girmama ta a zukatansu. Fasalabathum alal khushubi, sai ta tsire su, ta gicciye su akan itatuwa. Duk wanda ya ɗauki duniya da daraja, mun karanta wannan makon da ya gabata, yawwa, cewa ita talibatun wa matluba, man talabaha rafadathu wa man rafadaha talaba, wa man, haka ne, man talabaha rafadathu wa man rafadaha talabathu. Haka duniya take, ka neme ta ta yi watsi da kai, ka ƙi ta ka gudu kuma ta biyo ka, haka take. To kamar yadda ya ambata, duk mutanen da suka girmama duniya suka damu da ita, ita ce farkon zancensu da ƙarshensu, tunaninsu, walwalarsu. In ka ga suna farin ciki, ita suka samu. In ka gansu a baƙin ciki, ita suka rasa. To wanda suke cikin irin wannan shi ne sai duniyar fasalabat hum alal khushubi, ta tsire su, ta gicciye su akan itatuwa. Fa ahinuha, don haka ina gaya muku, ku kaskanta ta, ku wulaƙanta ta. Fi'lu amrin ne nan. Fa ahinuha fa ahna'u ma takunu, mafi natsuwar da zaka kasance kai a duniya shine idza ahantumuha, in kuka wulaƙanta duniya. In dai ka wulaƙanta duniya, to a lokacin zaka samu natsuwa da kwanciyar hankali da hana, shine ahna, ka samu kwanciyar hankali, ka samu natsuwa, ka ji daɗi. To shine idan ka wulaƙanta duniya. Wannan zancen mutane suna jin sa yanzu, musamman a Najeriya. Allah kyauta. Wallahi ku yan uwa, wallahi halin da muke ciki a ƙasar nan tamu ya wuce duk inda muke tsammani. Ko duk da cewa galibi in muka tashi kwatanta ko bayani akan matsalolin, kawai tashi guda ba abin da muke kai sosai kan shugabanni, zaluncin shugabanni, an yi sace-sace, an yi wane ne. Na'am, ana yi, gaskiya ne. To amma fa duk wannan ba hujja ba ce gare ka kai, wajibi ka duba kai ɗin yadda kake. Yanzu kwana mun yi zancen nan, yanzu ku duba halin da ake ciki na maganar mai ɗin nan, ana da nanata shi. Waɗanda abin ke hannunsu daga cikin gwamnati sun yi abin da za su yi, amma 'yan kasuwa wanda ake ba su man sun taskace shi a wani wuri, sai ya yi tsada su sayar wasu, su sayar ma 'yan bumburutu, ku kuma ku je ku ta wahala kuna nema a nan, saboda dai a ɗora farashin ya ƙaru su samu kuɗin wannan kwanakin. Shi kenan fa abin da ya sa muka shiga wannan yanayi. Wani ɗan adam ne da ƙungiyarsa su za su tsara haka, kuma haka za a yi. Saboda irin biliyoyi, ba zancen miliyan ba, biliyon da suke shiga a sati ɗaya kawai aka irin wannan abun, billions suke samu, ba ɗan ƙaramin kuɗi ba ne. Sai an kusa ninka maka yadda kake sayan sa da. Tun abu ne da dole ka buƙace shi, dole ka fita, dole ka yi tafiya, dole ka saya. To irin wannan yanayin, wannan fa ba mai shugabancin ba ne, kuma wani ma irin mu wanda aka bashi irin wannan matsayin, shi ma yana cewa za a gyara, za a gyara, hawa kan wannan sai ka ji shiru. Shi ma sai a tai masa munna an buɗe masa ƙofa, shi ma ya samu. Wannan mentality in ba mu gyara shi ba fito muna nan a cikin matsala. Ba a san ran da za a warware daga wannan abu ba. Kowa a zuciyarsa so yake cuta. Kama kai ka ce asalinmu haka muke, mu botsare. Kuma wani ilimi ne ba mu da shi na halal ɗin da haram ba. Na sha gaya mana duk duniya bayan da ake wa'azin bayanin a yi maka wa'azi abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, a tsoratar. Ku duba malamai iri-iri ga su nan ko ina, duk wa'azin da kake so ka ji za a turo maka a waya, za ka ji a rediyo, kowa ya san abin da ake bashi da kyau. Amma kana cewa bari kai in ka samu wani matsayi bari ka yi daidai mai kyau, a ce to wani ustazu za ka zauna ba ka ci ba, to ka mutu. Kuma haka mutumin da yake kusa da kai ma shi zai gaya maka haka. Allah kyauta mana, Allah sauƙi, Allah juyo hankulanmu zuwa ga wannan abun. In ba shi muka gyara ba, mu da kanmu mu gyara, da cikin gidanmu da 'ya'yanmu, tarbiyya a koma a canza. Kowa ya tuna yadda zai tsaya gaban ubangijinsa ran kiyama.
Cewa waɗannan abu, musamman fa abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam, haƙƙi, ina nufin haƙƙi na mutum, ba human rights nake nufi ba, haƙƙi na mutum da yake kanka, dukiyarsa a sata ko zagi ko annamimanci da giba ko shi fa Allah ba bari fa. To a ce wannan kuma shine abin da ake rayuwa a kansa. In ka iya wannan ma shine kai ne ƙwararre wayayye. Duba wani yana samun duniya ya canza abokai, ya canza gida, ya canza komai, ba ruwansa da waɗanda suka tashi tare, ya koma gaba ɗaya wani mutum ne daban. Ko zaɓensa aka yi misali, wanda yake misali ta hanyar a zaɓe da abokansa daga ƙauye, yana zamansa, ya gama sakandare tare da su, yayi waye yayi waye, yana aiki, yana samun wannan matsayin, ko ya tafi Abuja ko ya tafi jiha, shikenan ya manta. Sai a koma wata irin rayuwa. Bayan shekara 4 kuma in ta juye sai ya dawo gun waɗannan. Ko ba haka ake yi ba ne? Ba ma ɗaukar nasiha, ba ma ɗaukar wa'azi, ba a gyara komai, ba a dai fidda rai. Ba a fidda rai, ba daidai ba ne mutum musulmi ya riƙa fidda rai cewa ba za a gyaru ba. Amma lamarinmu Najeriya, lamarinmu daban ne. Duk wata ƙasa da ka je za ka ga akwai control, akwai tsari, akwai biyayya ga tsare-tsare. Amma mu nan gaba ɗaya ba abin da muka tsana irin a ce mana mu yi kaza daidai. Duk wani tawili mutum ba zai zo ya fatawa a gaya masa abu kaza halal ko ba halal ba, sai tafi gun wani malami. To yanzu ba wata hanya da za a yi kaza da wala banda mutumin Najeriya ba mai irin wannan abin nan. Mutane masu imani ana gaya masa abin da Allah ya ce shikenan, sami'ina wa ata'ana, sai je. In kai magana 'yan Najeriya sai zuciyarka ta buga,